Wanda ba wata ma'aikaciya za a ɗauko a dinga biyan ta kuɗi ta haifar wa mutum ɗa. Inda za a ba ta ma irin yadda mutanen zamani suke, kaga haramun ne ko? A yanzu ana yi ko? Mace ta haifar wa mutum ɗa ba matarsa ta aure ba. Haka ne? Suna yi. Kuma ya fara shigowa nan yanzu ma, saboda duk mun zama sakandamai, ko a sakandanta Allah ba shi da matsayi, ba sai ya ce a yi ba. Kowa yana da damar da zai da kansa. Shine artificial insemination, suna kiransa at-talqihu suna'i. Wannan dashe da ake yi, wanda a ka'idar shari'a yin dashe na ciki a sawa mace a mata dashe, wannan ba wai halal ba ne ba ma mustahabi ne a shari'a. Amma dawa-dawa da wace kaifiyar ake, akwai akhlaqiyat. Karatu ya shigo, dole in sake muku dai bayanin, tunda zamanin ya zo an taho da wa'insu abubuwa da ake yi. To shi in za a yi shi, sai matar mutum ta aure, matarsa kuma mijinta, in aka tabbatar ba za su iya haihuwa da kansu ba, to ana iya ɗaukan abin da yake jikin halittar namijin. Shi ko mazan su ma hawa-hawa ne, ko wanda ba wata wahala ake ɗauka, akwai wanda sai an yi ta biƙiya ne masa allura ana ta katso abin da kyar za a iya samo guda ɗaya. To in aka ɗauko shi aka haɗa, akwai guri da ake kiransa muhubil, to nan likita zai saka, yana da gaba guda kamar uku. To iya gaba farko yake sawa shi kenan, daga nan bai isa ba. Sai yadda kudurta ce za ta ja, ta saka shi gaba ta biyu, ta saka shi ta uku, ta saka shi kuma ta ƙararin makin. Ba likita yake sa ƙararin makin, shi sa a ce an yi da she bai ba, inda can ake sa ba wanda ba zai yi ba. To in aka yi wannan, in ta haihu ɗansa ne kuma ɗanta ne. Amma a akhlaqiyat na musulunci, idan za a ɗauki halittarsa sai an rubuta rekod mai ƙarfi da tarihinsa da komai, da yanda ba za a samu ya haɗu da na wani ba. Yanzu misali akwai wanda aka taɓa yi a nan ƙasar, Abdu wane, sai ka ga an ce sai an samu ta lamba Abdu Muhammad, sai a samu mutum uku. To da haka ba a yarda da irin wannan, sai an ɗauko wani sunan, sai an ɗauko na unguwa kaza mai lamba kaza wanda aka ɗauka rana kaza, sai a rubuta a saka a jikin bankin na spam. Ita ma matar ita ce matar wane, yar gidan wane, mai lamba kaza na guri kaza wanda aka ɗauka lokaci kaza a saka. Lokacin za a je a yi bayan sai an karanta wannan an duba, amma aka bar shi a random kawai da an zo a ɗauka, to za a ɗau na wata a sa wani, sai a dinga haihuwar shegu. Su kafirai haka suke, dan ba ruwansu da ɗan halak. Amma a musulunci za a yi sai an bi wannan. To idan kuma ita matar tasa ce kuma tana da kishiya, sai aka ɗauko na kishiyar, aka ɗauko nasa aka haɗa, sai aka saka wa kishiyarta ita kuma don ta haihu. To wannan shi kuma matsayinsa? Shi ma malamai suka ce haramun ne a yi haka. Lokacin da aka tattauna wannan kadiyar, ba na mantawa Bin Baz, Allah ji kansa, mufti na Saudiya, haka iya miƙe tsamat ya fita, ya ce ba na son na ji wannan tattaunawar, saboda ko gobe da kiyama ba na fatan Allah ya tsaye da ni a wannan. Lajina ta ifta ta Kuwait suka ce to ai an yadda haka ne, amma kuma dole sai an zauna an bi, saboda musulmi sun fara sakandanta, suna zamewa, sun fara rawa. Duk wanda iya wa Allah rawa akan abin da Annabi alaihi salam zo zai halakakke ne. To sun fara rawa, to dole malamai haƙƙinsu ne su tsaye da su. To me matsayinsa? Aka ce haramun ne. To in yi afkufa bai gaya wa kowa ba ya je ya yi, me matsayinsa? Aka ce ɗan halak ne.
Tun da ƙwayar tasa ce kuma matar waccan tasa ce, illa mahaifar da aka saka ba ta uwarsa ba ce. To shine hukuncinsa. To sai wata mas'ala kuma, ita kuma ta gado. Tare na zaune a gida sai ga waya daga waɗansu manyan alƙalai na wata jiha suka bugo mun suka ce ga matsala ta same su, sun rasa yadda za su warware ta. An ɗau ƙwai na wannan an haɗa da rairai namijin an saka wa waccan kishiyarta, kuma ta haihu, mutuwa ta shiga, waye zai gado? Mai ƙwan ko wacce ta haihu? Masu karambani a cikin harkar wasan kwaikwayo sun shiga suna wa Allah katsalanda. Da ban taɓa ji ba na gani, amma akwai wanda suka gaya mun sun ce in ummahatuhum illa la'i waladnahum. Kaga ba daidai suka ɗau ayar ba, ba a nan take aiki ba, wajen zihari aka yi wannan. To suna neman mafita, ga ƙariya ta zo gaban kotu, ga gado ya zo gaban su, wa za su ba? Muka zauna kansar ulama aka yanke aka ce musu Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa mutum uwa guda biyu, akwai uwa ta haihuwa, akwai uwa ta shayarwa. Ummahatukum allati arda'anakum. Saboda haka wacce aka sa wa ɗan a mahaifarta ita ce ummu minar rada'a, uwa ce ta shayarwa kawai, ta shayar da shi da jininta da komai, kuma ta ba shi nono ya sha, ita wannan ne. Amma uwarsa ta hakika wacce za ta gaje shi ko ya gaje ta ita ce mai kwan, aka ba su ci kutufi. To idan kuma wata ce ba matar mutum ba, idan mai aure ce, mijinta ya yadda a ɗauko ɗan halittar wani mijin a biya ta kuɗi ko shi a biya shi kuɗi, a zo a sa mata ta haihu, to ya zama nikahul istibda'i, wanda na Aisha radiyallahu anha ta faɗa, wanda ake a jahiliya. Nikahul istibda'i shine mutum yana da matarsa sai ya ɗauke ta ba da ita aro ga wani, ta je ta samu juna biyu ta haife ta dire masa ɗan shi ta dawo gidansa. To shi ma hukuncinsa ɗaya da wannan. Idan kuma ba mai aure ba ce, ubanta ne ya yadda a yi haka, ko ita ma ta sakandanta ba ruwanta da iyayenta ta sa aka yi, to ya zama shibhu zina. Domin abin da ba a so ai ko ɗan halitta ran rai na ɗa namiji ya shiga mahaifar da babu aure ko babu mulkin damci, to duk ba ɗaya a ciki. In ya shiga to ya shiga bisa kuskure, ya zama haramun, kuma ɗan ba na halak ba ne. Sai dai ba za a yi musu haddi na zina ba, su ana ce sa shibhu zina. To yanzu wannan an ce ya fara shigowa, musulmi suna tafiya suna wa'annan abubuwan ba bisa ka'ida ba. To ya kamata mu daina rawa, mu daina hangen dama ko hagu. Kuma duk bala'in da muka shiga ciki wallahi rabuwa da hanyar da Annabi alaihi ya dora mu akai ci. Duk cututtukan da kafirai suke zaman fara, so da ɗabi'un da musulunci ya ɗora mu a kai su ne suke mana garkuwa daga irin wa'annan. Tun da muka fara shigar su to za mu samu wannan. Sama da shekara 40 ba na mantawa, daidai yanzu ina zaune a gurin kakanmu, amininsa ya zo sai ke ce masa za fa a fara kamuwa da rashin lafiya da da ba a yi. Duk rashin lafiyar da kafirai suke wanda mu musanta ba. Kaga ciwon sigan nan babu shi da, hawan jinin nan babu isama ko ya ƙasa babu, ciwon hantan nan babu, ciwon koda babu. Mutum gashi yana kallo idan nasa dara-dara amma ya daina gani. Ko mutum ya zo shekarar 50-60 shine ya samu dimension ya manta komai, ya ruɗe, yanzu ya fara zama kamar malaria. Zazzaɓi da kawai ana baka ta zarga da zaɓa kashi kenan, amma sai aka ce yana daddatsa hanji. To ɗabi'un musulunci da muka sauka muka ɗau wa'yancan, shi yasa duk abin da wa'yancan suke sai mun yi.
Sannan in kiyama ta tashi, Allah ya tambaye mu, na aiko Annabi alaihi salamu? Ba wanda ya isa ce bai aiko ba. Sannan in ya ce ya isar da saƙon, ba wanda ya isa ce bai isar ba. In muka tabbatar ya isar, to dan me ba ku yi ba? To a nan fa ta ɓaci. To da ka mu kiyayi kanmu mutanen yau, domin komai nisan jifa ƙasa za shi, kuma ƙarshen alewa ƙasa, kowa sai ya mutu, kuma sai ya gamu da Allah, sai ya tambaye shi. Saboda haka sai mun kiyaye waɗannan abubuwan da suke shigowa.